Za ka iya zama ba? إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. Yan alhazai, barkanmu da wannan yammaci na ranar 8 ga watan Zulhajji a wannan farfajiya ta Mina, bayan mun ɗauko niyya na aikin hajji mun taho wannan fili na kwanan Mina. Fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya sa muna da rabo, ya ba mu dacewa, ya sa ya zama hajjan mabruran wa sa'ayan mashkuran wa zamban magfuran. Fatanmu Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai yanta su daga jahannama. Insha Allah ta'ala, a takaicen takaicewa za mu yi nasiha ne dangane da muhimmancin zama a wannan wuri na Mina. Shi wannan zama zama ne na ibada, sannan zama ne na haƙuri, zama ne na neman yadda Allah, zama ne na neman taufiƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi bayani dangane da amfanin aikin hajji. Ba wai amfaninsa kaɗai mutum ya samu shiga gidan aljanna ba, ba shi kaɗai ne amfanin shi ba. Akwai amfani na ‘yan uwantaka, akwai amfani na sanin juna, akwai amfani na taimakon juna, akwai amfani na koyar da rashin girman kai. Mutum ya gane cewa ga matsayinsa da Allah ya ajiye shi bawan Allah ne. Kwanciyar Muzdalifa, kwanciyar Mina, ba abin da take nunawa illa kwanciyar kabari. Kun ga yadda ganmu a kwance ɗin nan, irin yadda aka mana wannan shimfiɗar, ko da mutuwa muka yi, in aka yi babban rami, to irin wannan shimfiɗar za a yi mana, kowa a shimfiɗa shi, a shimfiɗa, a shimfiɗa, sai dai a sa ƙasa. Sannan wannan ihramin da muke ɗaurawa ai likafani ne. Wannan ihramin fari ai likafani ne. Ai ana nuna mana ko ba daɗe ko ba jima, ko ka shirya ko baka shirya ba, sai an ɗaura maka wannan likkafanin a jikinka. Kazalika nushur, haka za a tashe mu, ka gan mu kamar fari mun fito daga cikin kabarurrukanmu. Da ka yan uwana, ana amfani da wannan zama ana zikiri ne da ambaton Allah. Alhamdulillah, wannan hemar tana daga cikin hema wadda akwai nutsuwa a ciki, babu hayaniya gaskiya, kamar da yadda muka zo muka gani kuma aka gaya mana. Wannan ya nuna alhazan da suke wannan guri sun san me suke kuma sun san me kawo su. Ana so a yawaita hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa Ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan yana daga cikin zikirai da ake so alhazai su yawaita yi, da kuma faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ana ta yin labbaik Allahumma labbaika tun lokacin da aka ɗauko niyya daga Makka aka zo wannan Mina, za a yi ta yi. Idan an je Arfa za a yi ta yi sai rana ta faɗi za a kammala faɗin labbaik Allahumma labbaik. Da haka ashe alhazai ba za mu sake ba, ba za mu yi wasa ba, za mu amfana da wannan zama. Duk wanda yake da wata addu'a, yake da wata buƙata, yawa muna sanarwa akwai wani ya shiga banɗaki ya zubar da kuɗinsa a lalita ɗinsa. Kuɗi, wannan jaka ta ajiye kuɗi, akwai wanda ya shiga banɗaki ya ajiye manta ta, da haka kuɗin suna wajen ɗan uwa Abubakar a lamba ɗaki na nawa? C45. Za ka zo kai bayanin yaya jakar kuɗin take, sannan me adadin kuɗin da ke ciki. Babu fasfot, ba foto, ba komai, zunzurutun kuɗin ne kawai a ciki. Idan an ji a sanar da wanda bai ji ba don Allah. Allah saka maka da alkhairi, kuma Allah yawaita mana irin ka masu tsoron Allah wanda idan sun tsinci kuɗi za su zo su yi bayani. So yan uwa alhazai, abin da ake so a aikata a wannan wuri shine salloli guda biyar: azahar a cikin jam'i da liman, la'asar a cikin jam'i da liman, magariba haka, isha'i ma haka, asubahi ma ta gobe haka. Waɗannan salloli guda biyar su ne ake so a yi su a wannan wuri, kuma son samu a yi su a cikin jam'i, sannan a shagaltu da zikiri. Kowa ya kalli alƙibla, ya yi ta bugawa, ya yi ta gaya wa Allah, dama ce ka samu. Wani shi da sake zuwa nan gurin sai dai a kiyama in ana zuwa, in yayi guda ɗayan nan an gama ya tafi. Wani ra'ayi ne ba zai dawo da shi ba, wani kuma bai da halin ya dawo ne, wani kuma bai da nisan kwana ne ba zai samu dawowa ba. Shekarar bara akwai alhajin da bayan an je jifa an dawo, sai wani ya ce kai, Allah da ya maimaita mana ya kamu, ya ce Allah ya sauƙe, ya ce ba zan sake dawowa ba wallahi. La ilaha illallah. Ya ce inda ya san haka ake wahala aikin hajji, ya ce wallahi ba zai zo ba. Aka ce kai kana da hankali? Ya ce hankali na sarai. Ya ce me zai? Ya ce ni da gurin nan wallahi har abada na daina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu za ka samu aljanna baka wahala ba? Yanzu wannan kwanciyar da muka yi, inda ba dan aljanna muke nema ba za mu zo mu yi? To idan kana tunanin ka wahala, to annabi ma irin wannan kwanciyar yayi da sahabbai a lokacin da babu tanti, a lokacin da itace suke sawa da tsumma da fatu, a lokacin da babu ruwan sanyi, a lokacin da babu naman kaza, a lokacin da babu mota mai tsada ko mara tsada da za ta ɗauko su ta kawo su. Amma mutum ya buɗe baki ya ce wai shi ya yi zuwa kuma ya gama, ba zai sake ƙara zuwa ba. Wallahi wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne, Allah ganar da mu. Da haka abin da zan taƙaice mana magana a kai, ‘yan uwana alhazai, aikin hajji ga baki ɗayansa abu guda 10 ne. Aikin hajji gaba ɗaya, aikin hajji abu guda 10 ne. A yau ɗin nan mun yi guda 5, saura mana ƙwaya 5. Abu na farko, niyya. Na tabbatar kafin wani alhaji ya zo gurin nan sai da ya ɗauki niyya. Abu na biyu, shiga Makka. Ba a aikin hajji a China, ba a yi a Kamaru, Ba a yi a Chadi, ba a yi a Najeriya, a Makka ake yi, a ƙasar Saudiya. Da haka dole Alhaji idan zai yi Makka, in zai aiki haji, sai ya zo Makka. Ka ji abu na biyu? Abu na uku shine ɗawafi. Ba wani Alhaji da zai zo aikin hajji face sai ya yi ɗawafi. Dole sai an yi ɗawafi. Ɗawafin nan ya kasu kashe uku. Dole Alhaji sai ya yi ɗawafi guda uku, dole ne. Wannan gurin ko ba ka yin na nafila, to akwai na dole guda uku da za ka yi. Ɗawafin farko, ɗawafin umra, ɗawafin ƙudum. Dukkan ku gabaki ɗaya, da masu aikin ifradi da masu tamattu'i da kirani, ba wanda bai je ɗakin Ka'aba da harami ya yi ɗawafi ba. An yi ko ba yi ba? To kun sauke ɗawafi ɗaya. Ɗawafi na biyu shine ɗawafin ranar sallah, ɗawafin ifada, ɗawafin da ake bayan an yi jifa. Wannan rukuni ne, dole ne a bisa zance mafi inganci na malamai a cikin aikin hajji. Amma ba dole ne a yi shi a ranar sallah ba. In an ga dama, in ka gama zaman ka na nan Mina, ka kammala, ka koma Makka, sai ka je ka yi ɗawaful ifada da sa'ayi. Kar ku manta, da ɗawafi da sa'ayi, da ɗawafi da sa'ayi ne. Sai dai wanda yake aikin hajji ifradi, in yaje zai ɗawafi ne kawai, ba sai ya maimaita sa'ayi ba idan ya yi sa'ayi a lokacin da ya yi zagayensa na ɗawaful ƙudum. Ɗawafi na uku na ƙarshe, ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wani wanda ya aikin hajji ko umra a cikinku, abu na ƙarshe da ake so ya yi shine ya yi ɗawafi na bankwana a ɗakin Allah. Dole ne, ba a barin garin Makka in an zo ibadan nan sai ka je da kayanka da rigarka ka yi ɗawafi na bankwana wa ɗakin Allah. Idan kuna tare da ni kenan, kun ga na gama muku lissafin ɗawafi guda nawa? Ɗawafi guda uku. Da haka kowane Alhaji dole sai ya waɗannan ɗawafai guda uku, suna kuma da muhimmanci. To zan dawo abu na huɗu a aikin hajji, sai sa'ayi. Ba wani Alhaji da zai aikin hajji bai yi sa'ayi ba. Abu na biyar, zuwa Mina. Ba ga shi kun zo ba? Akwai wani wanda ya saura a Maka bai zo ba? Dole sai ka zo. Kaga a yau ɗin nan, a yanzu kadai kenan mun yi abu guda biyar a cikin aikin hajji. Ina fata alhazai suna ganewa. To saura mana guda biyar. Gobe ranar 9 ga wata za mu yi abu na shida, tafiya Arafa. Ba wani Alhaji da zai yi aikin hajji face sai ya je Arafa. Abu na bakwai, kwanan Muzdalifa. Daga Arfa za a wuce wani daji, shi ma ana ce da shi Muzdalifa. Muzdalifa. Abu na takwas, jifa. Daga mun gama da Muzdalifa sai mu wuce ina? Jifa, Jamratul Aqaba, jifar ranar sallah, wanda za mu jefi wurin nan guda da tsakuwa guda bakwai. Abu na tara, yanka. Da an yi jifa za a yi yanka, yanka ta hadaya ta dabbar da ka saya. A nan nake kira ga alhazai, Kowa ya tabbatar ya damƙa kuɗinsa a amintaccen hannu, kamar bankuna da kuma hukumomi na alhazai. Mu a Najeriya akwai Jaiz Bank. Jaiz Bank sun haɗa kai da hukumar alhazai na NAHCON, an ba su dama su ma suna yin hadaya cikin sauƙi. Wanda yake jin tsoron jefa kuɗinsa a cikin walagigita ko bai san bankin Saudiya da zai je biya ba, ya buga wa wanda ya san yana da akawun a Jaiz Bank, ya tura masa kuɗin, ya je ya karɓa masa rasid a bankin. Ranar sallah za a yanka masa dabbarsa a nan garin. Wannan kun ga mu a Najeriya mun samu wannan sauƙin. Abu na goma, bayan yanka sai aski. Kana gama jifan nan, in ka ga dama a wurin jifan nan ka sa almakashi ka katse kanka, ka gama aikin ranar 10 ga wata. Yanzu waɗannan abubuwan guda 10 da na faɗa a dunkule, inda alhazanmu za su riƙe, ba ka da damuwa, kawai ka san da kayi abu kaza abu kaza za ka yi, da kayi abu kaza abu kaza za ka yi. Zan maimaita su a gurguje. Niyya na ɗaya, shiga Makka na biyu, ɗawafi na uku, sa'ayi na huɗu, zuwa Mina na biyar, zuwa Arfa na shida, zuwa Muzdalifa na bakwai, jifa na takwas, yanka na tara, aski na 10. An gama aikin haji. Kawai dabarar da za ka yi, ka riƙe waɗannan abubuwa da aka faɗa gam, ko ka ɓata za ka iya yin kayanka. Ƙaddara duk ka ɓata an neme ka, ka je ka yi aikin hajjinka a cikin 'yan Indiya, ba ka da damuwa, saboda an gaya ma daga kaza kaza za ka yi, daga kaza kaza za ka yi. Akwai wani abu mai wahala? Tayyib. Abu na gaba, za mu dunkule aikin hajjin a cikin kwanaki guda 4. Za mu dunkule shi duka aikin hajjin a cikin kwanaki guda nawa? Guda 4. Ranar farko ita ce yau, 8 ga wata. Na gaya muku abin da za a yi a 8 ga wata. Za a yi salloli guda 5 a nan Mina, za a yi ta zikiri da ambaton Allah daga nan har mu yi sallah asubahi. A nan za mu yi asubahi gobe insha Allah za mu tafi Arfa. Kenan kaga kusan aikin yau ai mun kusa gamawa insha Allah. Sallah, kada a yi wasa da sallah a jam'i, tana da muhimmanci. Sannan yau ba a haɗa sallah, azahar a lokacinta ake yi, la'asar a lokacinta, magariba a lokacinta, isha'i ma a lokacinta ake yi. Da haka duk wanda yake neman sauƙi ko wani abu makamancin wannan, to babu wani sauƙi da shari'a ta yi masa, dole sai ya yi sallah a kan lokacinta kuma a cikin jam'i inda hali. Abu na biyu, rana ta biyu shine Arfa, gobe kenan. Me za mu yi gobe? Tsayuwa Arafa. Jama'a kun ji ana cewa tsayuwa ko? Ko ba ku da an ce ba tsayuwa? A shari'a ma ce aka alwuqufu bi Arafa, tsayuwa a Arafa, tsayuwa a Arfa. Kenan Arfa a tsaye ake yin ta, ko baka ji ba? Wanda yake da matacciyar kafa to sai ya shirya. Sai mai larura sai ya zauna, wanda ya gaji sai ya zauna. Amma asali alwuqufu bi Arafat ake cewa, tsayuwa Arfa.
Arfa tana fara aiki ne da azahar gobe. Idan mun je da safe za mu zauna ne mai ta zikiri kawai, amma Arafa, addu'ar Arafa ba ta fara ba kamar yadda ya zo a sunna, sai azahar ta yi an jawo la'asar, a yi ta a lokacin sallar azahar don a baka dama ka yi addu'a. Akwai wani masallaci da ake ce da shi Masjidu Namira, yana hanya ne, ba a cikin Arafa yake ba. Alhaji yana iya zuwa don ya saurari huɗubar da ake yi ta Arafa da addu'o'i da ake yi na wannan rana. Huɗuba ce ta duniya gaba ɗaya. In ka samu dama ka je, alhamdulillah. In baka samu dama ba, ba dole ba ne alhazai, ba dole ba ne zuwa masallacin da ake huɗuba Arfa, ba dole ba ne. Abu na biyu, dutsen Arafa ba dole ba ne sai an je gindin dutsen Arafa a yi addu'a, ba dole ba ne. Annabi ya tsaya ya ce gani akan dabbata, waqaftuha huna wa arafatu kulluha mawqifu. Na tsaya a nan, Arfa ga baki ɗayanta duka wurin tsayawa ne. Ka duba magana annabi malam, kamar ya san duniya za ta yi faɗi. Kuma abin mamaki malam, har yau alhazai duk tsayuwar da za su yi a iya filin Arafan dai suke tsayawa, ba su cike shi ba har yanzu. Da haka alhaji ya tsaya a duk inda aka ba shi tantinsa. Hukumar Saudiya sun yi irin waɗannan tantuna, za ku ga kamar nan ne amma ba nan ba ne, amma irin waɗannan ne, irin waɗannan ne aka yi su a filin Arafa. Me za mu yi? Za mu yi sallar azahar da la'asar a matse, a haɗe tare da liman ɗinmu. Daga nan a yi nasiha, kowa ya fuskanci alƙibla. Wannan ɗaga hannun da kuka gana haka annabi ya ɗaga hannu. Wallahi tun da aka yi sallar azahar manzan Allah ya ɗaga hannunsa, bai sauke hannunsa ba sai da rana ta faɗi. Allahu akbar. Malam, gobe fa ranar buga aiki ne, gobe ne za ka gwada imaninka. Wallahi a riwaya aka ce yana addu'a, yana addu'a a matsayinsa na annabi. Ihramin ya faɗi haka da hannu ɗaya, ya tallafa hannu ɗaya, ɗauko shi ya riƙe da hannu ɗaya yana addu'a. Amma abun mamaki shine yau za ka tarar da alhazanmu a filin Arafa suna bacci, sun gama roƙon aljanna, sun gama roƙon aljanna suna bacci. Wani cewa yake yi, da Allah idan minti 15 ta kusa rana za ta faɗi ka tashe ni. Miliyan 8 da wani abu, ka zo ka kwanta bacci. Akwai dogon bacci a gaban ka a kabari, wallahi akwai baccin kabari ba mai tashin ka sai ƙaho. Da haka duk wanda zai yi bacci ya yi shi yau, wanda yake buƙatar hutu ya kwanta yau ya yi baccinsa, ka shirya wa gobe. Kowa ya cajin kansa. In har annabi alaihi salatu wassalamu da bai da mota, bai da tanti, bai da air condition, bai da katifan nan mai laushi, zai tsaya tun daga azahar yana kuka yana roƙon Allah, bai sauke hannunsa ba sai da rana ta faɗi. Kaifa? Amma yau za ka tarar da alhazai hira, Wallahi idan ka je wani tantin ba za ka ɗauka tsayuwa Arfa ake yi ba malam, ba za ka ɗauka tsayuwa Arfa ake yi ba. Hayaniya, surutu, wani shi ba zai yi addu'ar ba kuma ba zai bari kai ba. Ɗan Najeriya kenan, shi ba zai yi ba kuma ba zai barka kai ba. Dan Allah alhazai, ku ƙyale mutane su bauta wa Allah, ku ƙyale mu arafan nan mu ci moriyarta, wataƙila baɗi ba za mu dawo ba. Duk wanda yake zaune kusa da mai surutu, ɗauke jakakka ka ce za ka kama ruwa, sai dai ga ka canja wuri. To ai kashe ka zai yi. Wani kuma zai buga data ne a wayarsa ya shiga live kawai, tun da aka fara Arfa ya danna live. Kira min Dudu, ina Binta take, ina yare kuwa, ina wacece wacece, me kike so a roƙa miki? Wai duk yaransa wai sai an kira masa su yayin hira da su. Lokaci yana ta tafiya, yana ɓata lokaci, yana ta tafiya, yana haskawa duniya cewa gashi a filin Arafa, wai yana addu'a. Abinda ake yi dan Allah, abinda ake yi dan Allah, sai ka gaya wa mutane a tu'allimuna Allah bi dinikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka gobe rana addu'a ne. Manzo Allah ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ta rana Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alherin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka zo kafin ni, na yi ta maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wace addu'a ake Arafa? Duk wata buƙata. Jama'a, idan an ce addu'a shine ka gaya wa Allah larurarka da bukatarka, shine fa ma'ana addu'a. Kar wani ya ce ni ban iya larabci ba, ni ban haddace addu'a kaza ba, ni ban iya addu'a kaza ba. A'a, ma'anar addu'a fa bukatarka, abinda kake so ka gaya wa Allah shine ma'anar addu'a. Yanzu sai an gaya ma abinda kake buƙata? Kai yanzu kana ɗan Najeriya, bukatunka sai an tambaye ka? Eh, ai ba sai an tambaye ka me bukatarka ba. A barka daga nan zuwa wata 2 ma za ka ta faɗan bukatarka. Kar ku manta da yi wa iyayenku addu'a, kar ku manta da yi wa ainihin wato iyalinku addu'a, ‘ya'yanku addu'a. Kar ku manta da yin addu'a ga duk waɗanda kuke so da ƙasarku da kuke rayuwa a ciki. Allah inganta mana rayuwa da zaman lafiya a cikinta, ya yaye mana dukkan fitina tashi hankali, ya ba mu shugabanni na gari. Da haka ‘yan uwana, ga wanda baya aikin hajji, ‘yan uwanmu yanzu suke Najeriya, abinda aka sunnanta musu gobe su yi azumi dan gobe Arafa ce. Ana yin azumi ne dan gobe Arafa ne. Duk da aka ce ana hawa Arfa, to ana so musulmi bakinsa a rufe. Mu muna nan muna ta addu'a, mu ba za mu yi azumi ba. Alhaji baya yin azumi gobe. Amma wanda ba Alhaji ba, bugawa matarka, ba su bonus ɗin abun buɗe baki yau, ka ce duk yaron da ya yi buɗe baki a bashi 200, duk yaron da ya ɗauki azumi a soya kwai, a yi kaza, a ɗan yi masha a gidan, a ɗan more haka saboda su yi azumi. Iyalinka kakka bar su ba su yi wannan azumi ba, yana da muhimmanci. Da haka yan uwana, gobe rana addu'a ce, kuma gobe rana ce ta garabasa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, Allah da kansa yana alfahari da rana Arafa. Allah yana alfahari da gobe. Allah yana son ranar nan ta gobe. Shi sa manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Wallahi malam, idan ka tuno garabasa Arafa ko, duk wata wahala da ka sha aikin haji sai ka manta kawai.
Kuna tare da ni? Jayyid. Da haka za mu tsaya Arafa. Ƙa'idar ita ce ba a fita daga filin Arafa sai rana ta faɗi alhazai. Ba a fita daga filin Arafa sai mi? Sai rana ta faɗi. Lalle ne addu'o'in da za mu yi ta bugawa muna yi muna duba rana, kar wanda ya bar filin Arafa sai rana ta faɗi. Kakka fita, ka rabu da yan gaggawa, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, zo mu tafi, ina za ka je? An ce maka wannan tsayuwar ita ce hajjin gaba ɗaya. Ba abin da zai sa ne gaggawan fita, ina nan wallahi sai rana ta faɗi. Amma abun mamaki malam, abun baƙin ciki, yau alhazanmu ana yin la'asar suke naɗe tabarmarsu, sai ga mutum ya naɗe kayansa wai shi tafiya zai, ina zaka? Kuna caccanja aikin hajjin ba kamar yadda annabi ya yi ba. Kuma wanda Allah ya gaya mana, khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. To amma ya lait, alhazai ba su gane wannan ba. Wanda yake so ya aikin hajjinsa karɓaɓɓe, kar ya fita daga Arfa sai rana ta faɗi. Daga nan za mu wuce Muzdalifa, za mu yi kwanan Muzdalifa. Kwana, ku ji me na ce, kwana, kwanan Muzdalifa. Wani daji ne ga can mun wuce shi, za ka je ka baza taburmarka ka sha iska a ƙar. Wanda bai da taburma ya shimfiɗa ihramin sai kwanta, ba damuwa. Wanda ya samu kwali ko bandir sai ya kwanta a kai. Wanda kuma ya samu tanti, akwai tantuna kaɗan ba da yawa ba a cikin Muzdalifa, amma yawanci alhazai ba su san su ba, ba sa iya gane su ba. Da haka za a yi kwanan Muzdalifa, za a yi sallan magariba da isha'i a Muzdalifa, da an gama sai a kwanta a yi bacci. Shine sunnar kwanciya a Muzdalifa ne bacci. Kar wani ya zo ya ɗauko takara ko ya ɗauko addu'a yana ɗaga sauti yana takura wa mutane. Ko annabi da ya koya wa mutane aikin hajji kwanciya ya yi bacci. Ka yi ni kana addu'a aka ce ka huta, a tsaye fa ka yi ni a tsaye. Wanda yake da larura ko ciwon kafa ko gajiya zai iya zama ya yi addu'arsa ta Arafa a zaune, amma da ka huta tashi ka miƙe, sai ka tuno cewa kai annabi fa miƙewa yayi a cikin rana, ka miƙe. Kun fahimce ni? Da haka za mu kwana a Muzdalifa sai masu uzuri, tsofaffi, dattawa wanda ba za su iya tafiyar ƙafa ba, wanda suke da ciwo, wanda suke da larura, to waɗannan suna da damar da sun ɗan zauna iya rabin daren Muzdalifa sai su fita, kar su kwana. Ɗan rakiyarsu shi ma zai iya raka su, ya ci wannan bonus ɗin ba sai ya kwana ba. Kun fahimce ni? Yawanci za ka ji wasu suna bayani cewa ba za a kwana a Muzdalifa ba, wucewa kawai za a yi. To annabi dai kwana yi kawai shine magana. Wani zai ce ai wani malami ya ce ba sai an kwana ba. To ba damuwa in malami ya ce ba sai an kwana ba, fahimtarsa ce, amma annabi me yayi? Kwana yayi. Shikenan. Kai kuma an ce kai aikin haji irin nawa? Irin na annabi. Kuma za ka iya kwana, sai ka kwana. Kullum Alhaji ya miƙe aikin hajjinsa da koyi da annabi, kamar yadda Jabiru ɗan Abdullahi ya rawaito a cikin sahabbai. Mun kwana a Muzdalifa, za mu yi sallah asubahi a Muzdalifa. Kenan sallah guda uku za a yi a Muzdalifa, magariba, isha'i, sai kuma mai asubahi. Magariba, isha'i, sai asubahi. Idan an yi asubahi cikin jam'i, kenta a yi a Mash'aril Haram. Akwai wani masallaci Mash'aril Haram, ko ba a nan ba, a je wurin a yi zikiri, ana zikirin safe, addu'a da azkar na safe a wannan Mash'aril Haram. Sai gari ya yi sha, sai kuma a tafi. An shiga ranar 10 ga wata, ranar sallah, za a yi aiki guda huɗu ne.
Za a tsinci tsakuwa guda bakwai. Tsakuwa nawa? Duk alhaji ya tanadi tsakuwarsa guda bakwai daga Muzdalifa har zuwa gurin jifa. Tsakuwa guda bakwai. Za a yi jifa, ga yanda ake yin jifan, yanda annabi ya yi. Ina gaya muku yanda manzan Allah ya yi, shi nake gaya muku. Ya juya ya mai da nan Mina tana daman shi, nan Mina tana dama, Makka kuma tana hagun ɗinsa. Ga ramin jifan. Bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kira, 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 kiran Allah. Haka na Aisha ta faɗa. Dawafi a kira Allah, sa'ayi a kira Allah, a jifa ma a kira Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan duk waɗannan abubuwan da ake ana kiran Allah. Guri ɗaya, guri ɗaya ake jefa ‘yan uwana, wuri ɗaya ake jefa. Akwai socket? Je kamar wannan aikin ɗan agajin mu, Allah saka mun. Wallahi murya ta toshe. Ka jona shi? Eh, ka buɗe shi. Wannan ne volume ɗin.
A can za a jona mana ga
To malam, kai riƙe loudspeaker, ka can loudspeaker, karɓi na hannu, karɓi loudspeaker.
Ina nan?
Sai ka rataye ta.
Ka jona a kunna take.
Sauri. Socket ɗin za ka jona. Akwai socket?
Akwai, akwai. Ga socket nan a nan gurin.
A'a, a kai ta can in akwai socket za su fi ji. Kai ta can ƙarshe. Eh, za ta kai. Ko kuma sata a nan ɗin. Akwai socket? Ɗan rataye ta. Ka zare wayar Malam Bashir, zare wayar mana, waya. Yawwa. Bismillah. An kunna? A, an kunna? Ka kunna mana. Duba ma Nura, a kunne yake wurin? A'a. Ita rediyon a kunne take? Eh? Ka kunna rediyon. Ba nan ne za ka kunna ba fa. Kaga rediyon za ka kunna, wannan rediyon a gefe. A kunne ne ko? To jona mana wayar. Jona wayar, a'a, ga wayar baka jona ta. Yawwa. To sai kuma ratayawa. A'a, a'a, ɗora ta, kar ka wahal da kanka. Ƙara mana, ƙara mana fawarta. Ɗan ƙara fawar. Akwai ɗan ikon kaɗan ka sa shi. Na'am, ka rage ne, ƙara ta. Yawwa, ka ƙara? Yawwa, yanzu ana ji ko? Ɗora ta.
Can saman wannan abin za ka ɗora. Saman wannan ƙarfen za ka ɗora ta.
Ai bai da tsawo ne, ba zai iso ba.
Yawwa, a nan.
Yawwa, ga wani dogo.
Yawwa, to shi kenan.
Yawwa, to alhamdulillah. Idan yan uwa alhazai suna ji na, in yan uwa alhazai suna ji na, muna kan bayani dangane da ranar 10 ga wata. Za a yi jifa wuri guda ɗaya, za a jefa Jamratul Aqaba. Shi za a jefa da tsakuwa guda bakwai. Jama'a, ya halatta a ba da wakilcin jifa idan akwai larurar ba za a iya yin jifan ba. Duk wanda yake da larura ba zai iya takawa ba, don gaskiya zuwa wajen jifan yana da wahala ba kaɗan ba. Tafiya ce ta gaskiya da gaskiya.
Kun fahimce ni da kyau? Wanda yake da ciwo ko yake da larura ba zai iya ba, ya iya ba da wakilci wani ya yi masa jifa. Wanda yake da tafiya ranar 12 ga wata ba zai iya yin jifa ta ranar 12 ga wata ba, to ya halatta ya haɗa jifansa na kwana biyu ya yi shi a kwana ɗaya. Saboda me? Saboda yana uzurin tafiya. Masu karɓan jifa su ji tsoron Allah, su karɓi wakilcin jifa da gaskiya. An ba mu labari bara wani ya karɓi wakilcin jifan mutane. Alhaji ba za ka samu zuwa ba, eh ba ni. Idan ya je ya jefa nasa, kaga kowanne ƙwaya ɗaya Allahu Akbar, Allahu Akbar ko? Wallahi da ya zo zai jefa na ɗan uwansa, sai ya dunkule ƙwaya bakwai ɗin ya ce Allahu Akbar, ya zube su zubi ɗaya, ya ce Allah ya karɓa. Kaga wannan akwai zalunci da ha'inci da yaudara a cikin gaskiya, ba a kyauta ba. Da haka duk wanda zaka ba shi wakilcin jifa, ka ba wa mai tsoron Allah, wanda ba zai zalunce ka ba, ba zai cuce ka ba. Bayan wannan ‘yan uwana alhazai, idan an yi jifa za a yi yanka. Yankan nan ba mu za mu yi da kanmu ba, za mu sa ne a yi mana, kamar yadda muka biya. Ka biya kuɗin yanka, ka biya kuɗin fiɗa, ka biya kuɗin sara nama, har raba shi ka biya, duk a cikin kuɗin hadayar duk ka biya komai, har kuɗin masu aikin da za su sarrafa dabbar duk ka biya. Ba a ce sharaɗi ne Alhaji wai sai ya ci dabbar da ya yanka ba, ba a faɗa ba. Ba a ce sharaɗi ne Alhaji sai ya ga dabbar da ya yanka ba, ba a faɗa ba. Sannan akwai wata fatawa da ake ba wa mutane, wadda fatawa ce ta son zuciya, ba fatawa ce ta daidai ba. Wai mutum zai iya yin hadayarsa wai a gida Najeriya. Wallahi ba haka ba ne. Dole a nan Allah cewa Ƙur'ani hadayan baligal ka'aba ce ya ce. Daka kamar yadda ba a yin aikin hajji sai a nan, to hadaya ma ko fidiya ba a yin ta sai a nan ake yin ta. Alhazai ku shaida, kada wani ya zo a yi mai walagigita, ya je ya siyo ragonsa na 45,000 ko na 60 ko na 50 ya sa a yanka masa wai yayi hadaya. Wancan layya ce daban, wannan hadaya kuma daban. Kun gane? Abu na uku a ranar sallah shine aski. Abu na huɗu ɗawaful wa ifada, ɗawaful hajji. Waɗannan abubuwan guda huɗu dole Alhaji ya yi su a ranar, sai dai in ya ga dama zai iya jinkirta ɗawaful ifada ɗinsa, ɗawafin ranar sallah da sa'ayin nan mai shegen wahala, akwai wahala. Ɗawafin da sai maza isassu wanda suka ga za su iya su suke yin sa. Ba dole ba ne ɗawafi da sa'ayi na ranar sallah, ba dole sai an yi shi a ranar ba. Allah sa alhazai suna ganewa. Za a iya yin sa ko da bayan an gama zaman Mina na nan ranar 11, 12, ko a ranar 11 alhazai sun gama rikita-rikita su ta ranar sallah da cinkoso na ranar sallah, ka rabu da su. Washe garin sallah za ka iya fita tun da asuba ka je ka yi ɗawafinka cikin sanyi, ka dawo ka yi jifanka idan rana ta yi ranar 11 ka gama. Ko ka bari ma sai ka gama aikin hajjinka gaba ɗaya, ka tattara kayanka, idan ka koma Maka ka nutsu, ka je ka yi ɗawafin ifada da sa'ayinka, ka gama. Amma wanda ya ga yake yana da lafiya, yana da dama, to yana gama jifan nan, daga wajen jifa kana ɗaga kanka za ga tafiyar ƙafa yadda ka san alkiyama, wallahi haka za ga mutane yap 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 yap, Tafiya ce ake malam ta tashi hankali. Za ka yi tafiya ne har sai ka gaji kana hutawa zuwa Makka. To amma na gaya muku, sai mai lafiya, sai mai iko. Na faɗa, wanda yake da lafiyar ƙafa irin tawa, bismillah, ya zo mu buga a ranar. Ƙwarai kuwa, mu duk shekara idan mun yi jifa muke wucewa, amma bana ina nan ina shakka ko zan wuce ko ba zan wuce, ban san dai ya abin zai je dawo ba. Ai saboda akwai zafin rana, ko ba ka ba ne? Amma dai na yi harama, na niyyata. Duk wanda ya san yana da roƙaƙƙiyar ƙafa, matacciyar ƙafa, ya rufa wa kansa asiri, ya dawo nan Mina ya zamansa kawai. Haka tafiya da ake yi daga Arafa zuwa Muzdalifa, ita ma akwai tafiyar ƙafa ta gaskiya da gaskiya. Wanda ya yadda da lafiyarsa zai nuna wa Allah godiyar Allah. Bismillah, ana gama Arfa kaka hau mota, ka bi hanyar ƙafa. Ai ƙwarai kuwa, nan da nan za ka isa, saboda 'yan mota 'yan gosulo kenan. Bara wani ya hau mota ya ce wallahi kwana suka yi cur a cikin bus, kwana, saboda bala'in gosulo. Amma wanda yake da uzuri ya shiga motarsa. Shi za aikin hajji na mutane ne lafiyayyu. Yanzu ko zirga-zirgar banɗakin nan, wanda bai da lafiya ba zai iya ba. Kwanciya a wannan wurin, wanda yake da ciwo bai da lafiya ba zai iya ba. Shi yasa ake so sai an gwada lafiyar mutum kafin ya zo. Wani wallahi idan ya shiga wannan cunkoson, Allah nake gaya muku, sai ya wajen wata 3 a asibiti a kwance. To amma Allah ya kaɗe dukkan fitina, duk cututtuka da ake iya kamuwa da su, Allah ya taƙaice mana. Mu kwana fuska na kallon fuska, numfashi na dukan numfashi, mu tashi lafiya ƙalau mutum. Mu je Arfa a cakuɗe, mu je jifa a cakuɗe, mu je mu yi ɗawafi a cakuɗe. Malam, in ba aikin hajji ba, ina za ka shiga wannan taron ka gama lafiya? Wallahi malam, wannan kaɗai yana nuna maka wannan abun daga Allah ne. Ɗan uwana alhazai, akwai matsala guda ɗaya. Ranar sallah ɗin nan, wannan ihramin, ni dai nawa wallahi yanzu nan yadda ka san ruwa aka zuba masa, a jike nake sharkaf. Wallahi wani ya ce, malam ka ganni ni duk cikin aikin hajji, kaga wannan tsumman, ba bala'in da yake azabtar da ni irin saka wannan tsumman. Ya ce ina tafiya yana zobewa. Wani yana cikin tafiya zani ya kwanci, ana subhanallah subhanallah, bai gane ba, duwawun ne kawai a waje, bai sani ba. Wani kuma za ga ya ɗaura shi haka, za gani kaga haka ya aina ma dama dama har gwiwa za gan shi. Shine wani ya ce ban taba sanin mata suna da daraja da kima ba sai da aka haɗa da wannan zanin. Na ce lalle suna ƙoƙari. Wallahi tallahi kuwa, gashi nan kala kala ɗaurin zani. Kuma haka idan an zo kwanciya, sai dai Allah sauwaƙe kawai. A samu wani yayi taɗawu'i ƙarfe 3 na dare haka, ya ɗan zazzagaya, duk wanda ya buɗe ƙafa ya ɗan maida masa kayansa. Wallahi ku yi haƙuri, bari in gaya muku gaskiya, duk wanda bai iya kwanciya da ihrami ba zai ba da mamaki, dan za ka manta ne cewa baka da wando. Wani giya zai buɗe kafar kawai, sai ka ji ana subhanallah subhanallah subhanallah. To ya kamata a kiyaye, duk yanda za ka kwanta ka tabbatar kayi haka, kayi haka, ka matse sai ka kwanta. Amma duk mai birgima, Allah ne ya kiyaye kawai. Wani ya yi juyi haka, ashe zanin ya buɗe gaba ɗaya. Allah ya mana afuwa. Haka wanda yake da ɗan mai ko mastaleta, idan za a yi tafiyar Muzdalifa ɗin nan, to ya tanadi kayansa, ko man shafa ko basilin. Saboda me? Cira. Kaga nan ɗin nan, ɗan tsakanin cinyan nan, wallahi malam, in cinya ta daki cinya ta daka, sai dai kaga tana jini. Wallahi malam, duk wanda kaga yana tafiya a haka, yana haka, to ka tausaya masa kawai, shi ya san me yake ji. Saboda me?
Ya gama ɓarewa ne gaba ɗaya. Kuma dan Allah in ka ga mutum yana cikin wannan lamari, taimake shi da ɗan man shafawa, ka ce Alhaji shafa, kuma kai ka karɓa ka shafa, za ka samu sauƙi. Ɓarewa musamman ‘yan uwa masu ƙiba, mutane da suke busassu, su ci su ci ba godiyar Allah, ba a ganin abin da suka ci, wannan kuma Allah ne ya ba su dama. Za ga mutum ya tafi kamar iska ce take tura shi. Amma duk mai kumarin jiki ina tausayinsa. Allah ya ba da yadda za ba tsorata ku nake yi ba, amma dai dan a shirya wa yanayin tafiyar. Kuma akwai ruwan sanyi a hanya a ta sha, Allah ce maka. Wannan ihramin idan kai abu guda biyu a ranar sallah, in kai abu biyu ya halatta ka cire shi daga wurin jifa, an kaga dama ka kwabe shi. Dama watakila da kayanka na gida a yar jakarka a baya, ka zira wandonka ka cire, ka ce alhamdulillah, ka tafi ɗawaful ifada da rigarka ta gida, da sa'ayinka da rigarka da gida, ya halatta. Wannan shine ake cewa at-tahallulul asghar a bisa ra'ayi na wasu malamai, cewa in har kai abu guda biyu to ya halatta ka sa turare, ya halatta ka yanke gashi, ya halatta ka cire farce, ya halatta ka saka hula, duk mahzuratul ihrami da aka haramta maka duk ya halatta ka yi su. Kawai mace ce ba za ka kusanta ba, saboda kana da sauran kwana biyu a aikin hajjinka, kwanan 11 da kwanan 12. To amma wasu malaman suna cewa in za ka je ɗawaful ifada ɗin nan, to sai ka mai da ihrami, ka je ka yi da ihrami. Wasu na faɗi wannan ne saboda ba mamaki wani malamin ya bayar da wannan fatawar, fahimtarsa ce haka igamsu, su ma magabatan sun yi saɓani. Idan wani yana ganin cewa ba zai yi ɗawaful ainihin wato ifada da kayan gida ba sai da ihraminsa, yana da dalili. Akwai malaman da suka faɗi haka, sai ya je ya da shi. Wanda kuma ya ga zai iya yi da kayansa na gida ba damuwa, sai ya yi da kayan shi na gida, an ba da dama kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah musu rahama. Mun gama ranar 10 ga wata.
Idan mutum yana da ihrami zai fi samun sauƙin tawafi zai je ƙasa.
To wai in mutum yana da ihrami zai fi samun sauƙi ya yi a ƙasa. To ai irinka masu ihramin sai ka gwammace ma gwanda ka hau saman kai. Akwai shekarar da ni na yi ɗawafi a ƙasa, wallahi na daɗe ƙafata ba ta taɓa ƙasa, sai dai ka ji kawai a makale nake haka. Wallahi malam, saboda bala'in cinkoso. Akwai wanda ya ce fa zagaye guda ɗaya sai da ya awa ɗaya zagaye kawai a ƙasan. To dan me zan zo takura wa kaina in dai ina da lafiyayyar ƙafa? Ka hau sama ka je kai, cinkoson ƙasan ya wuce hankali. Kai ranar sallah a saman ma wallahi sai kai da gaske. Wajen sa'ayi cinkoso, wajen ɗawafi hawa na ɗaya, na biyu, na uku, na har na ƙarshe duk da cinkoso. Da haka dole dai sai an shirya wa ranar. Shi sa muna ta gaya alhazai a rage cinkoso, ba sai an je an yi wannan ɗawafi a wannan rana a wannan lokaci ba. A yi haƙuri a jinkirta, a bari washe gari a je a yi. Wanda kuma ya ga zai iya yi, bismillah ya je ya yi, in ya san yana da dama yana da iko. Allah ya saka da alheri. Mun gama 10 ga wata, sai mu dawo Mina 11 ga wata. Aikin 11 ga wata jifa ne kawai. Jifan nan wuri uku ake jefa: jamratul sugura, jamratul wusta, aljamratul kubra, jamratul Aqaba kenan. Tsakuwa bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka tabbatar ta shiga. Banda zagi, banda jefa takalmi, banda faɗin maganganu. Wai wasu suna cewa wai Allah tsine maka shaidan, la'anatullahi alayka ya shaitan. Ba shaidan kake jifa ba, ko annabi cewa ya ramyul jamarat. Kawai dai ana cewa jifan shaidan ne dan a kamantawa mutum ya tsaya yayi abun da gaske. Amma wannan itacen ba shi ba ne shaidan, wani shaidani ne tunda aka yi duniya ana aji ana jefan sa yanzu bai mutu ba. Da haka kawai ana cewa dai jifan shaidan ne, amma ba wai shaidan din ake jefa ba. Ina fata ana fahimta. Kun fahimce ni? Ramyul jamarat ake cewa. Idan an jefi wurin farko, yanda za a yi jifan na gaya muku a haka.
Allahu akbar. Kun ga yadda na kalla ɗin nan, in ka je haka Mina a damanka, maka hagu, ka jefa ka tabbatar ya shiga ciki. Wallahi abin tausayi malam, wani zaka ga yana jefa, jifan yana faɗuwa a ƙeyarka, bai shiga ba, haka kuma zai juya ya tafiyarsa. Da yawa wasu za ga tsakuwarsu ma a ƙasa take, ba ta shiga ba. Ka tabbatar ta shiga. Ya za ka yi in ka zo? Kar ka fara daga farko, ka ɗan matsa, ka ɗan matsa, ka ɗan matsa, kamar ba za ka yi jifan ba. In ka je ƙarshen nan an fara rashin cinkoso, sai ka samu ka je har gindin gurin ginin, za ka iya jefawa insha Allah ta'ala. Idan ka jefa wuri na farko, sai ka matsa gefe, sai ka yi addu'a. Annabi yana tsayawa ya yi addu'a kamar tsawon daidai karanta suratul Baqara. In muku albishir, daga cikin wuraren da Allah yake karɓan addu'a akwai wurin jifa. Wannan wurin jifan da kake rainawa, da haka in ka jefi wurin farko, ka tsaya ka yi addu'a. In ka jefi wuri na biyu, ka daɗa tsayawa ka yi addu'a. In ka jefi wuri na uku, ba a addu'a, sai a dawo. Ka gama aikin ranar. Yaushe ake fara jifa? Idan rana ta yi zawali. Yaushe annabi ya yi jifa? Bayan azahar. Yaushe shari'a ta ce a fara jifa? Bayan rana ta yi zawali. Kun fahimci wannan? Ranar 12 ga wata, bayan rana ta yi zawali shine farkon fara jifa. Amma abin sha'awa, kana da dama ka yi da la'asar, kana dama ka yi da magarba. A yanzu ɗin nan ana iya yin jifa. Wanda yake tsoron cinkoso, yake tsoron zafin rana, ya bari can yamma ƙarshe. Wasu ma magariba a hanya suke, sai su yi jifan su, ba su damuwa, kuma duk ɗaya ne da wanda ya yi da safe. Kun fahimce ni? To mun gama 11, 12, za mu rinka dawowa nan Mina. Kwanan Mina ɗin nan yana da kyau a zo a kwana a Mina, don annabi ya kwana a Mina, sahabbai ma sun kwana a Mina. Amma abin mamaki wallahi, a cikin alhazan mu mala akwai wanda zai buga mota ya tafi Jidda, wai a can zai yi kwanakinsa. Wallahi ba sa kwanan Mina. In ka je harami za ka yi mamaki, a kwanakin nan na 11, 12 za ka ga yadda harami yake cinkoso. Da yawa alhazai jahilai marasa ilimi ba sa kwanan Mina 11, 12 nan ba sa kwana. Kai da an je Arfa an dawo ranar sallah, za ka yi mamaki gurin nan raguwa yake. An saba wa annabi, an saba wa shari'a. Ko bara na faɗa, a cikin alhazanmu na mata an kawo mun complaint ɗin wata mata. ‘Yan uwanta suka ce bayan sun yi jifa, ta yi kuskure ta tafi yin jifa a ranar, ta galabaita, suka tafi masaukinsu a Makka. Da ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta kwanta. La'asar ta yi, aka tashe ta, aka ce a zo a koma. Ta ce ina? Aka ce za a koma Mina. Ta ce wannan dajin? Aka ce eh. Ta ce ba a gama aikin hajjin ba ne? Aka ce eh, ba a gama ba. Ta ce to ba uban da zai mai da ni wurin nan. Wallahi ka ta faɗa. Ba aya da hadisin da ba a ja mata ba. Ta ce wannan wuri cinkoso. Ta ce wallahi tun da ta kuɓuta ranar sallah ta yi jifa, wallahi ba za ta dawo ba. In tagaice muku da ƙarshe, ciniki aka yi da ita nawa za ta biya a zo a kwana mata. Wai alhazanmu, wai lalacewar su ta kai wai har su biya kuɗi a zo a musu kwanan Mina. Shi baya son wahala. Wai mutumin da ya fito daga Najeriya, wai shine zai ce wai ba zai kwana a nan ba, saboda Allah fa. Da haka a zo a kwana, annabi ya kwana, sahabbai sun kwana, 11 a kwana, 12 a kwana. Wanda ya ga yana da dama ma, Allah ya ce wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Wanda ya jinkirta ba yi da wani laifi, ya iya ƙara jinkirtawa har zuwa 13 ga wata ya kammala aiki. Daga anan an gama aikin hajji gaba ɗaya, sai ɗawafin wada'i, ɗawafin bankwana. Ana yin ɗawafin bankwana ne idan aka sanar da kai cewa za ka tafi gida, za ka je airport sauran awa kaza, sai ka je ka yi ɗawafinka, ka tattara kayanka, ka jira mota ta kai ka airport, shikenan. Amma ba a so mutum ya zo kafin ya tafi da kwana 3 ya je ɗawafin bankwana, kuma ya yi ɗawafin bankwana kuma ya koma ya yi azahar. Me aka yi? Shirme kenan. Da haka ya kamata sai ka gama komai, sayayyarka duk ka gama, zirga-zirgar ka duk ka gama, sai ka je ka yi ɗawafin bankwana, ka gama kawai sai ka zo ka jira mota ka tafi gida. Mace mai haila wacce take tana jinin al'ada an yafe mata, ba sai ta yi ɗawafin bankwana ba.
Wanda bai da kuɗin hadaya zai yi azumi guda uku a nan ko a Makka kafin a zo nan, kwanakin umra kenan. Zai iya yin azuminsa guda uku, talasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, guda bakwai kuma idan an koma gida Najeriya, a rarrabe in an ga dama, a haɗe in an ga dama. Da haka duk alhajin da bai da kuɗin hadaya ya sani akwai azumi lafiyayyu guda uku a kansa. In ka ga dama za ka iya farawa daga gobe, ka yi gobe, duk da ba a yin azumi ranar Arfa, amma mai azumin hadaya ya halatta ya yi azumi a ranar Arfa ɗin. Ina fata ana fahimta, ya halatta ya wannan azumin, ko kuma a kwanakin Mina. Guda bakwai kuma in mutum ya koma Najeriya, wanda bai da hali, wanda bai da kuɗin guzuri, wanda bai da iko. Amma abun mamaki, alhazanmu suna da kuɗin saka haƙori amma ba su da kuɗin hadaya. Eh, haƙori akwai na $200. Wani ya ce mu akwai haƙorin $300. Akwai hajiyar da ta ce, malam, mai gidana ya ce wallahi kar in kuskure ya zo airport ɗauka na bai ga haƙorin nan a haka ba. Ta ce wallahi tallahi hankalinta a tashe. Ya ce in baki sa haƙorin nan ba karki yadda mu haɗu. Na ce ke kan haƙori ya zama miki rukuni a aikin hajji kenan. Wa gaskiya ne. To kai yanzu kana da wata fatawar da zaka bata ka kashe mata aure? Ta je ta saka, ta je ta saka, ta yi azumi, ta haƙura da yanka ragon. Ba shi kenan ba. Na ce ya ba da kuɗin haƙorin, ta ce a cikin guzuri na ya ce wai ai shi ya biya kujerar gaba ɗaya. Da haka wanda ya zama musu larura za su iya sa haƙori, ado ne kawai, ko a cikin maza ko a cikin mata. Wanda yake sha'awa ya sa, ado ne. Wanda bai sha'awa kuma bai da alaƙa da aikin hajji, ko ka sa ko kar ka sa duk ɗaya. Kun fahimce ni? So wannan dai shine iya abin da zan iya faɗa a gurguje, kuma wannan shine bayanin aikin hajji a taƙaice. Fata na Allah ya ba da ikon yin aiki mai kyau. Akwai 'yan abubuwa da suke faruwa, da Allah mu haɗu mu gyara, musamman wannan jiha tamu ta Kano tana daga cikin jihohin da ake samun matsaloli. Wace matsala? Matsala ranar sallah. Wallahi in kun ga yadda mata suke caɓa kwalliya da ado, ake budurci da 'yan matanci a cikin tantunan nan da titunan nan namu na Mina, wallahi za ka sha mamaki. Yadda ka san taron biki ake yi, wallahi kiɗa da waƙa ne kawai ba a sawa. Bai gagara ba ka ga namiji yana riƙe da yarinya budurwa, hannunta a haka suna zagayawa suna tafiya, bai gagara ba. Kuma za ka yi mamaki, za ka yi ta ganin ana haɗuwa mace da namiji ana ɗaukan hoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata su zo su saka gwalagwalai masu hali, wasu fa wallahi kamar ba su da aure. Duk wanda aka haɗa shi da mace ta taho ya sa ido a kanta ranar sallan nan, suna taɓar gaza fa, suna ɓarna fa. In gaya muku wani abin kunya, akwai shekarar da aka kama wani alhaji ya rutsa wata hajiya a cikin banɗakunan nan na Mina. Wallahi wani tsoho ne, an yi bacci ƙarfe uku uku da wani abu, shi kuma bai bacci ba, yana wurdi, ya ɗan ɗage wannan labulan yana hango banɗaki, sai ya ga mace ta zo ta shiga, yana ta wuridinsa, kowa yana bacci. Ba a jima ba sai ya ga wani namiji shi ma ya shiga, sai aka sa sakada ƙaƙaƙaƙaƙaƙ. Ya ce he, ya miƙe ya je ya riƙe carbinsa yana tsaye a wurin, ya ga ba a fito ba, sai ya tashi mutane. In tagaice maka zance, da aka zo aka buɗe, ba su buɗe ba, sai aka haura, sai aka tarar da su suna zina. Kai, a shekarar da aka gaya mu wannan abu, ba ki ji bakin cikin da na ji ba. Aka kama su, wasu 'yan kishin ƙasa Kai a kunyata mu, wannan abun ya za a zo a yada a duniya, mu kaza kaza, kawai shikenan an yi abun kunya. Aka rasa kowa in ya zo sai ce kai dai wani Allah wadaranka, ke dai wani cikin ji kunya. Kuma har yanzu an gaya mana cewa akwai maza marasa kishi da suke sharing toilet da mata. Wai mutum sai ya je wai ya matsu, yana ganin toilet an rubuta na mata ne fa, kawai sai ya shiga, musamman cikin dare ƙarfe 2 ƙarfe 3. Yanzu daidai ne ka je ka shiga toilet na mata? Haka su ma matan ƙabilu daga cikinmu akwai waɗanda suke da wannan ɗabi'ar, kawai sai shiga toilet na maza. Mun kai kuka ga hukumar alhazai NAHCON cewa dan Allah a sa ido, a duba, a taimaka, kar a rinka barin sharing toilet tsakanin maza da mata. Da haka kowane Alhaji ya zama wakilin Allah kuma ɗan hizba a wannan wuri, kada ya bari a wannan rashin gaskiya. Ina muku addu'a, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, kuma Allah ya yi mana dukkan fitina. Allah sa aljanna ce makomar mu. Kada ku manta da yin addu'a ta musamman a jihar mu ta Kano. Ana ta cewa ayi addu'a, ayi addu'a. Ba mu da abin da ya fi zaman lafiya, kuma ba mu da abin da ya fi mu samu kwanciyar hankali da walwalar arziki. Amma yau kullum 'yan kasuwa a Kano suna fita kasuwa, kafin su dawo suna jin tsoron kar su ji ana kone-kone, kar su ji ana jefe-jefe. Da ka mu yi addu'a Allah kwantar da hankalinmu, Allah ya yaye mana fitina. Ita kanta ƙasar Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kare mu da dukkan bala'ai, ya kuma tsare mu da dukkan fitina, ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha. Allah ka yi ta dawo da mu wannan wuri muna maka bauta har mu mutu. Allah ka sa aljanna ce makomar mu, Allah kuma ka ji kan iyayenmu.
Mana akwai assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wanda ya buɗe tambaya ya ce wanda suka fita suka je suka yi zamatul akbar suka dawo, idan hanya ta rutsa da su ba su dawo ba kafin sallar magariba, akwai wani abu da yake a kansu?
Wannan hanya larura ta gosulo ya tsaye da shi, ba komai a gare shi. Magana ita ce idan Alhaji ya fita ranar sallah, duk rikici duk yadda za a yi kada magariba ta yi masa a Makka, kai ya bari rana ta faɗi a Makka. Duk hutun da za ka yi, duk abin da za ka yi, kai maza ka dawo. Ya halatta Alhaji ya je Makka ya sai wani abu ya dawo, amma dai ka kwana a nan Mina. Ina fata ana fahimta. Daka in magariba ta yi maka da gangan, to ka saba Allah, ka yi laifi. Amma malamai suka ce in a hanyar dawowa ne magariba ta yi maka, to babu komai a gare ka, sai ka ƙaraso da daddare din. Allah gane da mu.
Malam, ga wanda bai samu sallah a cikin jami'i ba, zai yi sallar ƙasar ne ko kuma wata sallah ne?
A ina?
A cikin aikin hajji.
Zai ƙasar mana. Ai duk wani Alhaji matafiyi ne. Idan ka zo yin sallah kai kai kadai a ɗaki, kawai kai raka biyu. Amma idan ka bi jam'i a masallaci, ko na harami ko na wajen harami, za ka cika sallah har ka koma gida, kuma za ka iya ta yin ƙasar, zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Na'am.
Malam, ga masu sa azurfa ko zobe a wajen aikin hajji, za a iya cire ko kuma za a iya ci gaba da barinsa a hannu?
Malamai sun ce duk wani abu kewayayye ba a so namiji ya sa shi. Duk wani abu kewayayye, musamman wanda yake a haɗe. Amma wanda yake kewaye ne amma a buɗe, yana da bai da ba a haɗe yake ba, wannan za a iya sawa. Wallahu alam. Gilas za a iya sawa, lalita za a iya sawa, agogo ana iya sawa tunda ana iya kwance shi. Da igiya ana iya ɗaure ihrami da igiya. Abin carbin nan duk ana iya sawa. Na'am.
Abin a sai malam, a wurin jifa, a faɗin bismillahi Allahu akbar ko kuma faɗin Allahu akbar shine ko kuma kowane za a yi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In kai bismillah ta farko ma ta wadatar.
To alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Na'am.
Wannan yana cewa addu'ar hawan Arafa da za a yi azahar da lasar. Na'am. Idan an gama an yi.
Lokacin da aka idar da sallah, alwalan mutum ta karye, ƙwarai kuwa zai iya ci gaba da addu'a babu alwala. Ba sharaɗin addu'ar ranar Arfa ba ne sai da alwala, ba sharaɗi ba ne. Hawa dutse ba dole ba ne, ba sharaɗi ba ne. Kar wani ya ce sai ya hau, ba laifi. Na'am. Tawaful ifada yana tsayawa tsawon 13 ga wata. Da yawa malamai sun ce ka yi ƙoƙari ka gama ɗawaful ifada a cikin kwanakin hajji, amma wasu malamai suka ce idan larura ta sa baka yi ba har zulhajji ya ƙare kana da dama ka yi. Na'am.
Misali bai da matsala. Salamu alaikum.
Ba laifi, ba laifi. Na'am. Duk ba sai kowa ya ta nuna nasa ba, na yi bayani malam. Na'am. Abu biyu mutum zai ran sallah ya cire ihrami ba in ya ga dama, aski jifa ko yanka aski. Idan kai jifa kai aski, in kai jifa kai yanka, ba kai abu biyu ba. Mai ifradi idan a umararsa ya yi sa'ayi to ba sai ya maimaita sa'ayi ba. Idan a umara da ka zo kana ifradi, da ka zo shigowa Makka ba ka taho da ihrami ba, ba ka shiga Makka ba ka yi dawafi ka yi sa'ayi ka yi, to ba sai ka yi ba, sa'ayi ɗaya ya ishe ka. Na'am. Jifan jamratul Aqaba ba a yin addu'a a jamratul Aqaba, ba a addu'a, kawai da an gama juya ake a tafi. Na'am. Rabbana alayka tawakkal.
Bayan mutum ya yi sallah asuba
Idan mutum ya sallah asubahi a Zulhulaifa akwai addu'a? Eh, akwai zikirin safe. Duk zikiri da ake na safe ɗin nan mutum zai tsaya ya yi shi insha Allah a Zulhulaifa. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, kamar yadda aka ce nan wurin sallah ne a nan Mina, a nan zai zama to kamar masallacin mu, a ya halatta a kira sallah kenan kamar duk lokacin sallah?
Lallai idan za a yi sallah a samu wani ladani ya kira sallah, ko ba komai ma don ya tunatar da mutane lokacin sallah yi. Kuma a rinka ba da gap kafin a tada sallah da kiran sallah, kamar da asubahi a kira da wuri don mutane su je ban ɗaki, kamar da azahar a kira da wuri su je ban ɗaki, sannan a samu da minti 15 haka sai a tayar. A nan ne masallacinku, nan za ku yi komai insha Allah ta'ala. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.